Ad-darsu sadisa ashara, al-bahru sadisul hazaju. An gane? Muna cikin darasi na 19, na 16. Wannan darasi na 16 shine al-bahru sadis, bahari na shida cikin baharurruka da muke karantawa yanzu. Kuma sunan wannan bahari shine me? Alhazaju. Ko mun ce wannan duk muna ina bita ne da yake mun dogon hutu. Mun ce ajza'ul hajazi arba'atun, gabban hajaz guda nawa ne? Guda huɗu ne. Ga sunan a nan, wahiya su ne mafa'ilun, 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 biyu kenan, mafa'ilun, mafa'ilun. Saboda haka ajza'ul hajazi arba'atun. Sannan walil hajazi arudatun wahidatun. Sannan hajaz ko barul hajaz, hazaj ko albarul hazaju, yana da aruda guda ɗaya kawai. Wannan aruda ita ce mafa'ilun, mafa'ilun. Ita wannan aruda walaha darbani, tana da darbi biyu. Darbun wahidun mithluha, ɗaya cikin biyu ɗin nan na darbi ɗin nan kwatankwacin aruda ɗin ne, wato shi ma wannan darbin mafa'ilun ne. Wadi? Wa darbun mahdhufun fa'ulun, wanda fa'ulun nan asalinsa mafa'i, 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 mafa'i. Kana iya komar da shi ya zama to fa'ulun ko mafa'il, ko kuma ka bar shi a mafa'i din domin kar ka rikitar da kanka. Wadi? Misalul arudati mafa'ilun, misalin aruda wanda dama ɗaya ce kawai mafa'ilun. Sannan wa darbuha al-awwal, da kuma darbinta na farko shi ma mafa'ilun, shine wannan baiti yanzu gashi nan a nan. Hazajna fi aghanikum wa shaqatna ma'anikum, hajazna fi mafa'ilun aghanikum mafa'ilun, wa shaqatna mafa'ilun ma'anikum mafa'ilun. Wadi? ومثال الأروضة مفاعيل وضربها الثاني فعول كو مفاعي. Misalin aruda mafa'ilun har yanzu, sannan da barbinta wanda shine na biyu kuma na ƙarshe, wanda shine zai zama mafa'i wato fa'ulun, shine kamar nan haka. Wama zahari li baghi ad-daym biz-zahri adh-dhaluli, wama zahari li baghi ad-daym biz-zahri adh-dhaluli, wama zahari mafa'ilun li baghi ad-day mafa'ilun, mi biz-zahril, mi biz-zahril, mi biz-zahriz, mi biz-zahriz mafa'ilun zaluli mafa'i ko fa'ulun. Wadi? To har yanzu mun yi tambaya, as'ilatun ala baril hazaji ko alal bahril hazaji tatlubu ajwibataha. Ga wasu tambayoyi akan albarul barul hajaz, kuma wayannan tambayoyin suna biɗar jawabin su daga gare ku ko ɗalibai. Ai mun tambaya muka ce kam hiya ajza'ul hajaz, ajza'ul hajaz nawa ne? Muka ce ai menene su? Muka ce arba'atun, ko muka ce kam arudan wa darban lil hazaji, arudi nawa ne ga hajaz, darbi nawa ne ga hajaz? Mun ba da amsa, muka ce arudi ɗaya ne tak.
Amma darbi biyu ne. Akwai darbi mafa'ilun da kuma darbi mafa'i, wato fa'ulun. Sannan mun sake tambaya muka ce mallaji ya zuzu fil hajazi min anwa'i zihaf, me yake halatta a cikin hajaz na nau'ukan zihaf? Ai mun ce akwai goge sababun khafifun, mafa'ilun ya koma mafa'i, a goge lun. Wadi? Ta ina jin za mu tashi daga tadbik, haka ne? Ko mun karanta tadbik ne? O mun karanta wani ɓangare? Mun karanta ɗaya? Mun gama babin kuka ce ba? A haba? A to shikenan, ba laifi, bari mu je kawai, bari mu je bita. Ni da na tsammani a tadbikin nan ne ai muka za mu tashi. To mu je, bari mu je gaba ɗaya mu bita. Tadbiqun nan ma mun karanta wani, muka ce tadbiki. Tadbiki na farko alal arudati sahiha, za mu yi tadbiki akan aruda sahiha ma ad-darbi al-mumathil laha, tare da darbi wanda yake kwatankwacin ta, wato shi ma sahihi. Aruda sahiha mafa'ilun, darbi sahihi mafa'ilun. To saboda haka za ka ga abin da za ka tarar kenan a waɗannan baitutuka guda biyar ko guda biyar ko. Aya man lama fil hubbi wa lam ya'lam jawa qalbi malamu sabbi yughwihi wala aghwa min as-sabbi, ko muka muce min al-qalbi. Sannan a nan sun rubuta fa inni muttu fi hindin muhibban sadiqal hubbi. Wasu suna rubutawa fa anna lumta fi hindin muhibban sadiqal hubbi. Idan ka karanta shi fa inni muttu, lalle ni na mutu, fi hindin, na mutu saboda Hindu, muhibban, alhali ina mai nuna mata soyayya, sadiq alhubbi kuma mai gaskiyar soyayya. Ba laifi ana ya fassara shi haka kamar da yake rubuta littafin. A wasu gurare, a wasu ruwaya na wannan baitutuka ana karanta shi fa anna lumta fi hindin, don me za ka yi zarge ni akan Hindu, kan soyayyar da nake wa Hindu? Fa anna lumta fi hindin muhibban, don me za ka zargi mai nuna soyayya game da Hindu, ko mai nuna soyayya ne sadiq alhubbi, mai nuna soyayya ta gaskiya? A nan a cikin baitin mu, a cikin littafin mu an rubuta wa ma yulfa laha shabahun. Ai ita Hindu ɗin nan kyawunta ya kai kyawunta kyawu, saboda haka ba a iya samun mata wata mace da take kama da ita a kyawu. Shine wa ma yulfa laha shabahun. An gane? Wa ma yulfa laha shabahun, ba za a iya sama mata wani mai kama da ita ba, wata mace mai kama da ita duk duniya. Bi sharqin la wala gharbi, ta gabas kai ba za ka samu irinta ba, ta yamma kai ba za ka samu irinta ba, ta arewa kai ba za ka samu irinta ba, ta kudu kai ba za ka samu irinta ba. Shine ma'ana ba za a samu irinta ba a gabas da yamma, har da kudu da arewa. A wata nuska maimakon a ce wa ma yulfa laha shabahun bi sharqin la wala gharbin, ana karantawa wa hindun ma laha shabahun bi sharqin la wala gharbi. Hindu ba a samun kamanta a gabas da yamma da arewa da kudu da arewa duka. Wadi? Ila hindin saba qalbi wa hindun misluha yusbi. Ni dai zuciyata ta karkata ne zuwa ga Hindu, kuma kwatankwacin Hindu ɗin nan dole ta karkatar da zuciyar mutum. Kar wani ya zarge ni don na kamu da soyayyar Hindu ta kai haka.
To amma dai karatunmu a nan shine duka wayannan baitutuka an gina su ne akan aruda sahihiya, darbi sahihi, dukan su in ka auna su za ga za su fitar maka aya man la mafa'ilun mafil hubbi mafa'ilun walam ya'lam mafa'ilun jawa qalbi mafa'ilun malamu sab mafa'ilun biyughwihi mafa'ilun wala aghwa mafa'ilun min as-sabbi mafa'ilun ko min al-qalbi mafa'ilun fa inni mut mafa'ilun tufi hindin mafa'ilun muhibban sa mafa'ilun diqal hubbi mafa'ilun وما يلفى مفاعيل لها شبه مفاعيل بشرق لا مفاعيل ولا غربي مفاعيل إلى هند سب مفاعيل سبا قلبي مفاعيل وهند مس مفاعيل لها يسبي مفاعيل. Kun gane? Ta. Sai kuma misali na biyu shi kuma alal arudatu sahiha, tadbiki akan aruda sahihiya, amma darbi shi kuma menene? Mazufi, ma'ana mafa'i. Wadi? Gashi na a nan. Ko? Mata ashfi ghalili mafa'ilun mafa'ilun binailin min bakhili mafa'ilun mafa'i. Wa an gane? Ko abin nan binailin min bakhili, haka ne ko? Ta. Gazalun laysa li minhu mafa'ilun mafa'ilun siwa al-huzni at-tawili mafa'ilun mafa'i. Jamilul wajhi akhlani mafa'ilun mafa'ilun min as-sabr al-jamili mafa'ilun mafa'i. Hamaltu ad-dayma fihi min mafa'ilun mafa'ilun. Haka ne? Hamaltu ad-dayma fihi min mafa'ilun mafa'ilun hasudin aw azuli mafa'ilun mafa'i. Shi mai rubutunmu ya yi kure. Hamaltu ad-dayma fihi min, min din ne yana nan a sadarin baiti wadi. Hasudin aw azuli mafa'ilun mafa'i. Wa ma zahari libaghi ad-day mafa'ilun mafa'ilun mi bizahri adh-dhaluli mafa'ilun mafa'i. Mun yi wannan ma na gaba? Duka mun karanta? To sai kuma muka karanta nazmu darsi bahril hazaj. An nazzama mana, an waƙe mana barul hajas yadda za mu ji sauƙin haddace barul hazaj. Gashi na a nan. Sittan mafa'ilun tafa'ilul hazaj. Wal jaz'u fihi wajibun kaman balaj. Aruduhu wahidatun alal asah wa darbuhu isnani kama aidan rajah. Sahihatun wa yaktafiha al-awwal wa ma yura an hasfi thanin ma'dilu. An gane? Ta. Alhamdulillah. Yanzu dai wannan ya zama bita muka yi ko? Na'am. Ga abin nan baironka. Ai muna mara ɗan lokaci kaɗan.
Fasara mana wannan baitin hazajna fi aganikum shaqaqna ma'ani.
Hazazna? Mun taka rawa. Mun taka rawa cikin wannan waƙe-waƙen nan naku. Wannan waƙoƙin nan naku mun taka rawa, mun yi girgiza, mun girgiza jiki. Wa menene?
Wa shaqaqna ma'ani.
Eh, sannan wa shaqatna kuma mun yi shauki, mun so ma'anoninku.
Ko wa shaqatna ma'anikum, ma'anunnukan ku da suke kunshe da abin nan sun menene, mun so su. Shikenan?
Sai kuma abin da nake so, wannan ita Burtaniya nan a yanzu kan me ake kiranta a yanzu?
Wani kitabu?
Burtaniya, Burtaniya.
Mauritania?
Na.
Sunan Mauritania?
Eh, sannan kuma yanzu ƙasashe nawa ne suka haɗa ta?
Burtaniya ne kake magana ko Mauritania?
A A ba Mauritania ba, Burtaniya.
Akwai Mauritania.
Birtaniya? Amma ni da zuwa ba ambaci Birtaniya ba, Mauritania na ce.
Wannan shi nake
Da na ce al-Maghrib al-Arabi, wato ƙasashen ƙasa yammacin ƙasashen Larabawa, Larabawa na yamma. Ƙasashen Larabawa a yanzu suna riba su kashi biyu, su ce al-Mashriqul Arabi da al-Maghribul Arabi. Al-Mashriqul Arabi suna haɗawa da Misra, sannan ka ƙetare abin nan Misra da su Jordan, su Syria, Iraq, Saudiya, Yaman da sauran wa'annan irin su United Arab Emirates, irin su Qatar, irin su Oman. Duka wa'annan suna kiransu al-Maghribu al-Mashriqul Arabi, ƙasashen Larabawa ta gabas. Ƙasashen Larabawa ta yamma su ne Tunis, Tunisia kenan, Algeria, Morocco, abin nan Libya, sai kuma Mauritania ɗin, Mauritania ko Shinqit, Shinqit, ƙasar Shinqit, duka ana kiransu da abin nan. Sudan dai ko da yake akwai Laraba cikinsu, amma dai su ba a matsayin ƙasashen Laraba ake kiransu, ana kiran Sudan wato ƙasar baƙar fata.
Akwai mai tambaya.
Akwai mai tambaya da ya ce me?
Shi ne ya yi ciniki da wani, sai wajen aika mishi kuɗi sun yi tsaya, kasuwansu ya tsaya a naira 40,000. Da ya tashi sai ya tura mishi 400,000. Shi kuma wancan ya dawo mishi da kuɗin sai ya ƙi. To shi kuma sai je court order, sai aka yi freezing account na wancan. To wajen dawo mishi da kuɗin sai aka dawo mishi da 40,000 na wancan duka. An dawo mishi da kuɗinsa da kuma kuɗin wancan. To amma abin da yake tambaya nan shine wajen yin court order ɗin ya yi ɗawainiya, ya kashe kuɗi, tunda ya bi wancan, ya bi shi, ya bi shi, ya ƙi dawo mishi da kuɗin, yana so ya cinye masa wannan kuɗaɗen nasa.
Ɗawainiyar nawa ya kashe?
Ɗawainiya ya kashe har wajen naira 100,000. To sai ya ce yanzu wannan 40,000 ɗin zai riƙe ta a matsayin ya ɗan rage asara ne, ko kuma hakkin wancan ne ya maida mishi?
Na'am. Kun fahimci tambayar sosai ko? Shi wannan dai dama wanda dama haƙƙinsa 40,000 ne, kuma aka yi kure aka tura masa 400,000. Tsare kuɗin da ya yi ya ƙi bayarwa, ya azzalumi ne shi, mai laifi ne sosai. Saboda haka wannan matakan da ya bi da wahalhalun da ya bi ya kamata a ce duk suna kansa. To gaskiyar lamari dai shine fatawar mu a nan ita ce duk wahalhalun da yana kan wancan, don albadi azlam, shi ya fara wannan zalunci. Ya kamata a ce duk wani abin da zaluncin sannan ya jawo wa wani mai neman haƙƙinsa ya zama duka yana kansa. Tunda wahalansa ta kai 100,000, yanzu kuma kaga 40,000 ne kawai ko? To sai ya sake neman 60,000 ɗin, ya sake ya ba ciko. Amma dai na san da wuya ya bashi, tun da wancan 400,000 ma bai bashi da abin da suke cewa da hanyar Allah da Annabi ba, sai da ya wahala. Ba da wani laifin ya riƙe wannan. In kuma wancan din bai gamsu ba, kaga sai kai karansa shi kuma mu ga yadda alkalin zai musu hukunci, matuƙar dai ba jahilin alkali ba ne. Na'am.
Mutum ne ya rasu.
Na'am.
An tambaya ko akwai wanda suke bin sa.
Wanda ya ce gashi yana bin sa bashi.
Na'am.
Yanzu muna tunani ne, ina kaddatawa wataƙila in har akwai wanda ke bin sa bashi, sa'annan kuma bai zo ya tambaya ba, bai zo ya tambayi bashi ba. So shin wannan laifin bashi ɗin yana kan shi wannan mamacin ko kuma ya al'amarin zai kasance?
To ina ga dai na fahimce ka, ɗan uwan mutum ne Allah ya masa rasuwa, kuma waliyansa kenan, ta yi ‘ya'yansa ko ubansa ko wasu ‘yan uwansa dai masoyansa, suka nemi mutane suka yi ta tambayar cewa ko akwai masu bin sa bashi domin su zo su yi bayani da zamanto kafin gado a biya masa. Ta yi ma watakila in bai bar abin da zai biya masa bashin ba, masoyansa su biya masa. To amma ba a samu wanda suka zo ba. To tunda ba a samu wanda suka zo ba, me ya biyo baya?
Ya shi ne yanzu muna tunani in har wataƙila akwai wanda kunya ya hana shi ya zo ya ce yana bin bashi kaza.
Eh.
Wataƙila ko kuɗin bai da yawa. Shi yana jin kunya ya zo ya ce yana bin bashi kaza kuma bai fito ya tambaya ba.
To zahiri ai kaga abin nan idan bai zo ya magana ba kamar ya yafe kenan, abin da za a ɗauka kenan. Saboda haka yana da wahala a ce kuma lokacin da waliyan mamaci suke cewa in akwai mai bin sa bashi ya magana, sannan ya ki magana kuma ya ce ba wai yafewa ba, yana tsammani a biya shi a lahira. Ba na jin shari'a za ta masa wannan abin nan, don bai kyauta ba. Yana da kyau ko dai ya zamanto ya yafe, sawa'un ya yafe ɗin nan ya gaya wa mutane ko tsakaninsa da ubangijinsa ya ce ya yafe, ko kuma ya gaya wa waliyan, tunda waliyan suna son su taimaka wa wannan mamaci, sai ya gaya musu sai su ɗauka ko daga dukiyarsa ko kuma ma ta yi watakila a cikin dukiyar kansu ne za su ɗauka su biya masa. Amma dai bai ce komai ba, to ai ya yafe kenan. Kuma muna ga wannan hukuncin yafewan shine har gaban Allah in Allah yadda. Na'am. To madalla, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.